Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Kimanin baƙin haure 70 ne suka mutu bayan da jirginsu ya nutse a gaɓar ruwan yammacin Afirka. Aƙalla mutane 70 ne suka mutu bayan da wani kwale-kwale da ke ɗauke da baƙin haure ya kife a gaɓar ruwan Gambia da ke yammacin nahiyar Afirka, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana. Ma'aikatar ta kuma ce ƙarin wasu mutane 30 sun mutu sakamakon kifewar kwale-kwalen da ke ɗauke da su a gaɓar tekun Mauritania. An yi amannar cewa kwale-kwalen da ta kife a Gambia na ɗauke da fasinjoji 150. Kuma ma'aikatar harkokin waje na Gambia na cewa adadin waɗanda suka mutu na iya kaiwa kimanin mutum 100, bayan da aka ceto 16 da ransu. Yankin tekun Atlantic da gaɓar ruwan yammacin Afirka zuwa tsibirin Canary, wanda baƙin haure daga nahiyar ke amfani da shi a matsayin hanyar zuwa ƙasar Spain, na daga cikin wurare mafi haɗari a duniya. Sama da baƙin haure marasa takardu 46,000 ne suka isa tsibirin Canary a shekarar da ta gabata, adadin da ba a taɓa samu ba, a cewar Tarayyar Turai. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Caminando Fronteras ta ce sama da mutane 10,000 ne suka mutu a ƙoƙarin shiga Turai ta wannan hanya mai matuƙar haɗari, ƙarin kashi 58 a kan wanda aka samu a shekara ta 2023.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.